Laifina Ne, babi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Zuwa yanzu kukan nawa ya ƙi zuwa, saboda tashin hankalin da nake ciki ya fi ƙarfin kuka. Tabbas, ko da Dad bai ce in bar gidan shi ba, daman ina da niyyar barin gidan. Juyawa na yi na bi hanyar ƙofa, zuciyata na ƙuna. Sai na ji Dr. Sagir ya ce, "Dad, don Allah ka ce ta dawo." Dad ya juya wajen Dr. Sagir ya kifa mishi mari, har sai da kowa ya razana. Mom ta ce, "Alhaji, tunda ya ce aure yake so, don Allah ka ba shi izini ya yi, ko da ba waccan yarinyar ba." Dad ya juya ya harari Mom a zuciye, ya haura sama yana haki. Ni kam da sauri na bar gidan, raina a ɓace. Ina tunanin yanzu ina rayuwata za ta kasance. Ina zan tafi? Yanzu an kore ni daga gidanmu, sannan an kore ni daga gidan su Dr. Sagir. Lallai na tabbata korarriya. Wata zuciyar tawa ta ce in koma gidanmu in ƙara ba wa mama haƙuri. Sai wata zuciyar ta ce idan na je ba za ta yafe min ba, saboda ta ce babu afuwa a tsakaninmu. Haka na ci gaba da tafiya ina tunanin inda zan je. Na daɗe ina tafiya don har na gaji, na fara tunanin tsayawa in huta. Sai na ji wayana tana ringing. Da sauri na duba, sai na ga Dr. Sagir ne. Don haka sai na yi banza da wayar. Haka wayar ta yi ta ringing amma ban ɗauka ba. Tafiya na ci gaba da yi, ina addu'ar Allah ya kawo min mafita. Amma har la'asar ta yi, ban samu wajen zuwa ba. Gabana ya fara faɗuwa, na rasa yanda zan yi. Da magariba, ina cikin tafiya na rasa wajen zuwa. Tafiya kawai nake yi, ga shi duhun magariba ya gabato, ga yunwa ina ji, don yau gaba ɗaya ban ci abinci ba. Wani gida na gani, sai na yanke shawarar bara in shiga gidan in roƙe su wajen kwana. Lokacin da na shiga cikin gidan, gabana har faɗuwa yake yi, saboda ban san wane irin tarba za su min ba. Bayan na yi sallama aka amsa min. Na shiga, dukansu sai suka zuba min idanuwa, ni kuwa duk na daburce. Cikin in'ina na ce, "Don Allah ku taimaka min, ku ara min wajen kwana. Idan Allah ya kai mu da safe zan tafi, don ni matafiya ce." Matar gidan na ji ta ce, "A'a, ki yi haƙuri yarinya, mu nan ba mu da wajen kwana. Kin san duniya babu yarda. Ba mu san da wanne abu kika zo ba." Duƙawa na yi har ƙasa, na fara roƙonsu. Ina magiya a kan su ba ni wajen kwana, amma gaba ɗayansu suka ƙi yarda da ni. A ƙarshe ma sai korata suka yi. Ni kam ban ji haushin korar da suka yi min ba, don yanzu na saba da kora. Gidanmu ma an kore ni, balle wani gidan. Ina cikin wannan tunanin na ji wayana tana ringing. Da sauri na duba, don zuwa yanzu ko Dr. Sagir ne ya kira ni ɗauka zan yi, saboda dare ya yi kuma kowa guduna yake yi, ga tsoro ina ji. Dubawan da zan yi sai na ga ashe abokin Dr. Sagir ɗin nan ne, wanda ya bani nambarsa tun farkon haɗuwarmu. Amsa kiran na yi, muryata na rawa na yi sallama. Ji na yi ya amsa sallamata tare da faɗin, "Fatima, kwana biyu shiru, baki kira kin faɗa min soyayyar ku da Dr. Sagir ba. Allah dai ya sa ya yi accepting ɗinki." Kuka na fashe da shi, na rasa bakin magana, saboda na san shi abokin Dr. Sagir ne. Asali ma shi ya bani lambar Dr. Sagir. Tambaya ta na ji yayi ya ce, "Fatima, kina ina yanzu ne?" Cikin muryan kuka na ce mishi, "Wallahi abokinka mungu ne, ba shi da mutunci, ga shi nan yanzu ya ja min zagi. Wallahi inda na san haka zai faru, da ban anshi lambar shi a wajenka ba. Fatima, tell me, don Allah kina ina yanzu? Ki faɗa min. Ban san inda zan je ba. Na shiga wani gida, na ce su bani gurin kwana sun kore ni. Maybe in je makaranta in kwana." Muryan shi har rawa take ya ce, "Fatima, ki faɗa min inda kike. Zan zo ni da matata mu ɗauke ki." Jin ya ce za su zo shi da matar shi, ya sa na yi saurin yarda da shi. Kuma ko dama wajen kwana nake nema. Don haka nan take na yi mishi kwatancen inda nake. Bayan mun gama wayar, na samu guri na zauna saboda bana juran tsayuwa. Ban daɗe da zama ba, Sai na hangi hasken mota, da alama mota tana zuwa. Tsaye na tashi, na ce maybe abokin Dr. Sagir ne da matar shi suka iso. Lokacin da motar ta tsaya, wa zan gani? Dr. Sagir ne da abokin shi da matar shi kuma. Cikin motar Dr. Sagir suka shigo. Aiko ina ganin Dr. Sagir na yi saurin juya bayana, don gaskiya yanzu bana son ganin shi. Dr. Sagir ya yi saurin fitowa cikin motar yana faɗin, "Haba Tima, me yasa na yi ta kiran ki baki ɗauka ba? Shin da kika zo nan kin san inda za ki? Ai lokacin da kika ga kirana ya kamata ki ɗauka." Hawaye na ji sun fara wanke min fuska. Muryata cikin kuka na ce, "Ba zan ɗauki wayar taka ba, saboda baka da abin da za ka faɗa min." Murmushi yayi ya ce, "Ni ko nake da abin da zan faɗa miki, saboda hatta wajen kwananki yana wuyana." Juyawa na yi na kalle shi cikin mamaki, sai ban ce komai ba. Na duƙa na ɗauki purse ɗina zan wuce, sai na ji ya riƙe min hannu gam. Juyawa na yi na kalle shi, sai na ga ya ɗaura fuska tam kamar ba shi ba. Sai na ji na kasa yi mishi magana, na duƙar da kaina ƙasa. Shi kuwa cikin kakkausan murya ya ce, "Kar ki ga dan na kwanta da ke ki nemi ki raina ni, wallahi baki isa ba, yanzun nan sai in yi maganin ki. Don haka maza ki shiga mota mu je." Tuni har na fara kuka na ce, "Ba zan ƙara bin ka ba." Tsawa ya daka min ya ce, "Na ce gidanmu za ki je ne? Gidan abokina za ki je, kuma ba shawararki nake nema ba, umarni ne." Kallon fuskar abokin na yi, lallai tabbas shi ne wanda ya bani lambar Dr. Sagir a farkon haɗuwarmu. Sai na ji abokin ya ce, "Haba likitan mata, ka bi yarinyar mutane a hankali. Ashe har yanzu kana da zafi?" Matar abokin ta ce, "Yau na ga ikon Allah. Dr. Sagir, maimakon ka lallaɓa ta, sai ka yi faɗa kuma?" Sai na ji Dr. Sagir ya ce, "Asama, ki bar yarinyar nan, 'yar wulaƙanci ce, ni kuma sai na koya mata hankali wallahi." Yana maganar yana jan hannuna har zuwa cikin mota. Sai da ya sa ni cikin motar sannan ya ce su shigo a wuce. Ni kam tunda na shiga cikin motar gabana yake faɗuwa, saboda ban san inda za mu je ba. Muna cikin motar ne na ji Dr. Sagir ya ce ma abokin shi, "Wallahi Abdul, ka burge ni da ka sa Fatima ta kwatanta inda take. Inda ba haka ba, da ba mu san inda za ta kwana ba. Ƙarshenta ma ta je ta haɗu da mungu." Dariya ya bani a raina. Na ce, "Ai kai ma mungun kanka ne." Abdul kuwa ya ce, "Ai yanzu mutane ba tabbas, saboda baka san da wa za ka haɗu da shi ba." Sai a lokacin na gane cewa ashe wayo suka yi min, suka haɗa kai da Abdul don a san inda nake. Kuma da alama Dr. Sagir ya yi ma Abdul bayanin komai a kanmu. Muna cikin motar sai muka ji wayar Dr. Sagir ta fara ringing. Sai na ga ya kalle ni kamar ba zai amsa wayar ba. Sai kuma ya amsa tare da faɗin, "Dad, gani nan zuwa. Na je wani guri ne shi ya sa na daɗe." A ɓangaren Dad kuwa ya ce, "Ka yi sauri ka zo, akwai saƙon da zan faɗa maka, saboda mu hotel za mu wuce yanzu." Dr. Sagir bai yi magana ba ya kashe wayar. A zuciyar shi yana mamakin zuwan su Dad hotel da Mom. A ce duk girman gidan nan bai ishe su rayuwa ba, sai sun je hotel? Duk da cewa ba kullum suke zuwa ba, amma a sati sai su je sau huɗu ko sau uku, su kwana a can. A fili kuwa Dr. Sagir ya ce, "Abdul, su Mom da Dad sun ji daɗinsu, suna rayuwarsu son ransu, su je wannan ƙasa su je wannan hotel. Amma ni sun hana ni in ji nawa daɗin, sun manta cewa ni ma mutum ne kuma cikakken namiji. Har yanzu dai idan na yi magana sai a ce ba yanzu ba. Duk 'yan matan da na nema da aure, yanzu kowacce ta yi aure, har da yara kusan uku uku fa." Abdul ya ce, "Ka yi haƙuri da tsarin iyayenka, wata rana da kansu za su kawo maka matar aure." Dr. Sagir ya yi murmushin takaici ya ce, "Ga shi nan yanzu sun hana ni in samu baby ta hanyar halal, na samu bebin amma ta hanyar haram. To meye amfanin haka?" Abdul shi kam haƙuri ya ci gaba da bashi. Ni kuma abin ya bani haushi.
Saboda ya faɗa ma abokin shi ina da cikin shi kenan, kuma ya san babu aure a tsakaninmu. Wato abin da na lura da Dr. Sagir, mutum ne mai faɗin magana kai tsaye. Ƙofar wani madaidaicin gida muka tsaya, sai na ga kowa ya fito. Hakan ya sa ni ma na fito. Tare muka shiga gidan dukanmu, har muka je falon gidan Dr. Sagir yana riƙe da hannuna, yana bani haƙuri akan sabuwar rayuwata. Na ce ya sake min hannu, sai ya ce shi da zai bar ƙasar gaba ɗaya in huta. Asama ta zo wajenmu, ta riƙe hannun Dr. Sagir, ta ɓamɓare hannun Dr. Sagir cikin nawa ta ce, "Dr. Sagir, abin da kake yi haramun ne. Kar ka manta, kai fa kake yi ma wasu wa'azi. Kar ka bari a kullum shaiɗan ya rinƙa tasiri a kanka. Don Allah, tunda ba a ɗaura maka aure da Fatima ba, ka yi haƙuri da ita haka." Dr. Sagir tuni ya fara hawaye, yana faɗin, "Wallahi Asama, laifin yarinyar nan ne. Na daɗe da faɗa mata mu yi aure, amma ta ƙi yarda." Sai ya yi saurin ɗauko hannun Abdul ya ɗora a ƙirjin shi ya ce, "Wallahi wannan bugawan da zuciyata take yi, dab nake da in rasa raina." Hankalin Abdul ya tashi, yanda ya ji ƙirjin shi na halbawa da sauri, kamar wanda ya yi gudu. Abin da ya ba wa Abdul mamaki, yanda ya ga lokaci ɗaya Dr. Sagir ya ruɗe har da hawaye, abin da bai taɓa gani ba a gare sa. Muryar Dr. Sagir a sarƙe ya ce, "Bebin da yake cikin Fatima, idan ta haife shi, ba shi da gado na. Wannan abun yana ƙona min rai wallahi." Abdul ya ce, "Laifinka ne Dr. Sagir, tunda kai ka yi gajen haƙuri, ka same shi ba tare da aure ba." Dr. Sagir bai ce komai ba, sai kawai ya girgiza kai ya ce, "Na tafi, amma tafiya England na fasa, ba zan je ba. Na fi son duk abin da zai faru ya faru." Yana gama faɗin hakan ya yi hanyar fita yana share hawayensa. Abdul ya yi saurin isa wajen shi ya ce, "Haba Dr. Sagir, abin da kake yi ba girmanka ba ne." Dr. Sagir ya kasa magana, sai girgiza kai yake yana faɗin, "Ba za ka gane ba ne Abdul, ba ka san halin da nake ciki ba ne shi ya sa." Yana gama faɗin hakan ya yi saurin ficewa daga gidan. Shi kam Abdul, zuwa yanzu mamakin Dr. Sagir yake yi, yanda ya ga lokaci ɗaya ya canza, ya rame. Duk da cewa shi ɗin ba shi da kuma ba shi da ƙiba, amma yanda ya koma kamar wani maraya. Dawowa ya yi kan kujera ya zauna, tare da dafa kanshi. In akwai abin da ya tsana, bai wuce ya ga Dr. Sagir cikin ɓacin rai ba. Ita kuwa Asama, hannuna ta ja muka shiga wani bedroom ɗin. Ta zaunar da ni gefen gado. Ta ce, "Fatima, ba zan ɓoye miki ba. Kin tafka kuskure a rayuwarki. Ta yaya kika yarda har kika mallaka ma Dr. Sagir jikinki? Ga shi nan yanzu ya kai ki ya baro. Ya kai ki ya baro." Kuka na fashe da shi na ce, "Wallahi mugu ne. Sau ɗaya na yarda da shi, kuma a ranar ciki ya shiga. Amma tun daga lokacin duk muka haɗu da shi sai ya yi min fyaɗe." Rufe min hannu ta yi da bakinta ta ce, "Ba sai kin faɗa min komai ba. Dr. Sagir ya yi min bayanin komai. Amma ni dai yanzu wani taimakon da zan yi miki shine, gobe da safe za mu koma wajen mamanmu, ki ƙara ba ta haƙuri. Kin ga sai mu je tare ko?" Kaina na kawar gefe na ce, "Anty, don Allah ki tafi ke kaɗai. Wallahi za ta kashe ni idan na tafi. Sannan kuma ta ce babu yafiya a tsakaninmu." Hannuna ta riƙe ta ce, "Fatima, dole sai mun je, kuma na san ba za ta kashe ki ba. Wataƙila ma tana can tana neman ki. Kin ga idan kika zauna gaban mamanmu, kin huta da baƙin cikin Dr. Sagir." Haka da ta ce sai na ji sanyi a raina, har da godiya na yi mata. Ita kam cewa ta yi, babu godiya a tsakaninmu, saboda tausayi nake ba ta. Washe gari bayan mun yi breakfast, na yi wanka na taya ta aikace-aikacen gida. Sai na ga Anty Asama ta ɗauko min hijabi na, ta ce in sanya mu je, in kai ta gidanmu, don ta taya ni roƙon mamanmu. Ban yi mata musu ba. Na sanya hijabi na muka je bakin titi, muka tari mai napep. Muna cikin napep ɗin kuwa sai na ji gabana yana faɗuwa. Da sauri na dafa ƙirjina, saboda yanayin faɗuwar gaban nawa ya yi yawa. Cikin raina kuwa, na yi ta karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokacin da muka kawo ƙofar gidanmu, na tsaida mai napep. Anty Asma ta biya shi kuɗin, ta ce mu shiga cikin gidan. Saboda ta ga yadda nake laɓe-laɓe ina jin tsoron shiga. To masu sauraro, bari.
Mu dakata.